Ka yarda da shi, malamai suka bayanin na wani yarda da shi. To babu hujja da za ka ƙaryata mutum ko ka danganta shi zuwa ga wani sunan da ba za ka so kai a danganta kan sunan ba. Misali, cewa mutum mushriki ko cewa mutum kafiri. Yana sallah. Wani sahabi sun samu damuwa da wani sahabi, ya haɗu da shi, shi sahabi tsakanin Ammaru da Bilal da Suhaib. Suka haɗu da wani sahabi ko ba su bane, astaghfirullah, sai su ba su san ya musulunta ba, da suka haɗu da shi kawai ɗaya daga cikin su sai kashe shi. To lokacin da na kashe shi, ya san ya masa sanin kafiri ne, ya duka maimaita kalmar la ilaha illallah, haka ya kashe shi. Suka dawo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ai na haɗu da wani, an yana ta kalmar shahada da ƙarya, na kashe shi. Da ya kashe shi, kafin ya ga manzo Allah, sai manzo Allah ce kaifa bika, kaifa bika, kaifa anta wa la ilaha illallah qalaha. Mutum na furta la ilaha illallah ka kashe shi, ya za ka yi shi? Ya za ka yi da la ilaha illallah sa gaban Allah? Ya za ka yi da la ilaha illallah sa gaban Allah? Balle mutumin da a rana zai karanta la ilaha illallah sau 300, kai ko kila ko sau 50 ba ka karanta ba. Can imanakum bi qawli la ilaha illallah, haka manzo Allah ya ce ku jaddada imanin ku wato da faɗan la ilaha illallah. An yi wani malami mashahuri a ƙasar nan wanda suke cikin jagorori masu kafirta mutane. Sai aka ce aka magana mutanen nan fa suna istighfari, suna salatu alaihi, suna da kuma hadisi ya ce wanda ya ce ba wanda ba musulmi ba kafiri, ya zama kafiri. Sai ce to in na faɗa an ce ne kafiri, to yanzu na faɗa ce la ilaha illallah na musulunci ko? To ina wanda ya kullum sai ya faɗa sau da ko da wasa da ita tana da ba wasa a cikin ta. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batilan. Haka Allah ya faɗa, ba wasa a cikin addini. Saboda mutane su sani nan da nan abin da su zo saɓanin fahimtanka, bakin ka ya buɗe har zuciyarka ka san ba haka bane. Ka danganta mutum da kafirci ko abin gara ka ce wa mutum da bid'a, wannan fahimtar ka ce. In ka san menene bid'a, da kai da shi ka san duk ɗan bid'a ne. Wanda ba ɗan bid'a ba addinin musulunci, ana jina da kyau? Wanda ba ɗan bid'a ba addinin musulunci mutum ɗaya ne tilo, shi ne manzo Allah. Bayan da ba wanda baya bid'a a cikin musulunci. Kuma annabin da ya tashi tafiya ya ije mana hadisi ne wanda ake takama da an ce hadisi sai a ce idan Buhari bai ruwaita ba, Muslim bai ruwaita ba, Ibn Majah bai ruwaita ba, Tirmidhi bai ruwaita ba, Nisa'i bai ruwaita ba, Abu Dawud bai ruwaita ba, su ne sahabu sita ba, sai a ce hadisin ba dole ne ya zama sahihi ba. Wane ne ya ce hadisi sai da su cikin su waye ga manzo Allah? Ko tabi'i ba shi a cikin wannan. Wanda ya ga sahabi dukkan su ba su ba su ba, wanda ya zo ƙasa da shekara 200 dole a cikin su bayan manzo Allah. Sai a ce to yau abin da ake ciki, manzo Allah a kowane hadisi shi ya ruwaito cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya san hadisi, don Allah ya ce hadisin nan ƙarya ne ko ya ce hadisin maudu'i. To in ko manzo Allah ya faɗi wannan, duk wanda ya ƙago wani abu, in abin mai kyau ne za a ba shi lada. Ashe manzo Allah ya san za a yi wasu abubuwa a bayansa, kuma za a ba shi ladan duk wanda wala yana da kamisho na duk wanda ya yi wannan abin mai kyau, kuma za a ba shi ladan duk wanda ya yi abin za a ɗibo mashi. Misali, MTN suna da abin da ake suna sai da hannun jari, sun ɗauki mutane su ne agent da suke musu talla. Ai duk wanda agent da ya kawo wani sauna abu yana da kusa a ciki. To haka wanda ya buɗe abu mai kyau, to wanda ya ƙago abu mara kyau shi ma yana da zunubin wanda ya yi, za a ɗiba mai kwamisho a ciki. Don shi ya fara wannan hanyar. To shi ne addinin musulunci, kuma shi ne adalci, kuma shi ne gaskiya. Ba mutum ya samu dama ya saki bakinsa akan abin da in an zaunar da shi ba zai kare kansa ba. Abin da ma baka san shi ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk abin da za ka sani a duniya, in ka ji Allah sai ya tambaye ka ya kai doka. Saboda haka mutum na sallah, ta yi ma an ga wani ka bi shi sallah ko shi ya bi ka sallah. Sannan daga kawai kana jin muryar ka a ko yana daɗi, sai ka ce mishi kafiri ko ka ce mai bid'a. Wannan ba adalci.